Min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ƙungiya ce da ake kiranta da suna New Dawn, ƙungiya ta New Dawn a nan jihar Bauchi. Mu tare da haɗin gwiwa da wasu ƙananan ƙungiyoyi masu zaman kansu muka fitar da wannan rubutu. To, bayan gaisuwa mai tarin yawa da barka da zuwan kowa da kowa wannan taro da muka kira, mun kira wannan taro ne ba don komai ba, domin mu gaya wa jama'a gaba ɗaya ta ƙasar nan da shi shugaban ƙasa da sauran mukarrabansu da kuma shugabannin jam'iyyar mu ta APC, mu ciwon mu a nan jihar Bauchi da aka yi mana. Shi yasa muka kira wannan, muna so mu nuna damuwar mu domin mu gaya musu cewa zaɓe da aka yi da ya gabata na shekara 2023, wallahi, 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 jam'iyyar APC da shi ɗan takarar ta Air Marshal Sadiq Baba Abubakar su suka ci wannan zaɓe. Amma gwamnati mai ci ta yi amfani da damar ta na tana kan gwamnati da komai da komai na muradun gwamnati, ta murɗa zaɓen, ta yi amfani da wasu marasa kishi a cikin jam'iyyar mu ta APC, ta yi amfani da su suka shigo cikin jam'iyyarsu da suke ikirarin jam'iyyarsu ce, aka yi almundahana aka murɗe zaɓen. To, muna godiya ga shi ɗan takarar mu, shi Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, da mutum ne mai kishi, mutum ne mai zuciya, mutum ne mai tawalu'u, mai imani bakin gwargwado. Ya ce ba zai bar wannan abu ba wanda jama'a suka bashi, wato na zaɓe. Ya ɗauka ya tafi kotu. Da ya tafi kotu, yana ta bibiya tun daga nan kotun ƙarar zaɓe har zuwa kotun tsakiya ta ɗaukaka ƙara har zuwa can kotun ƙoli, wadda daga ita sai Allah ya isa. Kuma a nan dai muke a Allah ya isa, kuma Allah ya isa. Saboda haka ya je, amma kuma ya kasance aka yi amfani da wata dama na shigi da fice, wanda shi shugaban ƙasar nan ya sani, amma aka yaudarar da shi, aka shiga inda aka fita da sauransu. Kuma dama can ita uwar jam'iyya, musamman ta nan jihar Bauchi, ita ma da gudunmuwarta, ba za mu fasa ce da gudun ba wanda ya sai hana mu. Tunda in ba gudunmuwarta, me suka yi a shugabancin na su su mara wa shi ɗan takarar baya da ya tafi kotu? Me suka yi? Ya kamata a gansu ne ɓalo-ɓalo, ya kamata a gansu ne kamar mahaukatan kare. Saboda to, amma yanzu gashi ta ƙwace ko yanzu sai su ce suna hura hanci sun shugabannin jam'iyyar wa. In baka da gwamnati, baka da wani shugabanci da kake komi hura hancinka wannan. To, saboda haka ya kasance cewa muna ƙoƙarin kira domin abin da yake akwai, babu wata jiha a nan jihohinmu guda shida da take da ƙarfi, APC take da ƙarfi, take da karɓuwa kamar jihar Bauchi. Shi yasa ma a zaɓen da ya gabata, duk da cewa jihar ba jihar APC ba ce, jiha ce da take hannun PDP, amma mu ne jihar da muka fi baiwa shi shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muka ba shi ƙuri'u. Shine mun ba shi ƙuri'u 316,000, 316,694 a nan. Kaga kuma ba wata jiha da ya samu wannan ƙuri'u. Ko a Borno, jihar shi mataimakin shugaban ƙasa, 200,000 ya samu da 52. Kuma abun mamaki da abun kunya, idan ka haɗa ƙuri'un da APC ta ci a jihohinta da suke hannunta, Gombe da Yobe, duk ka haɗa ƙuri'un ka lissafa su, ba su kai yawan ƙuri'un da ta samu a Bauchi ba, inda ba jihar ta bace. Kaga wannan ya isa ya nuna maka cewa eh, lallai mutanen Bauchi APC ake yi.
Gaskiya ne.
Kuma an ka haɗa ƙuri'un da ta samu a Gombe da Taraba duka, in ka haɗa Taraba da Yobe duka, bata ci waɗannan yawan ƙuri'un da Bauchi ta bata ba. To ka duba, fi sabilillahi, ba mun ce ai kama karya ba, a yi ƙwace, a tsaya a yi gaskiya, tunda jihar ki ce sai ki tsaya sai ki ga an baki. Amma duk da irin wannan abu yanzu ta watsar. Kuma ka tuna fa, a yanzu da ita PDP da take da gwamnatin tarayya, 50-50 ne fa a wannan zone ɗin, kuma zone ɗin mai mataimakin shugaban ƙasa. Shi kansa baya tunanin ma ko nan gaba irin wannan da ya kawo masa illa ma ajiye shi, a duba a wani zone a ɗauko wani ya yi mataimakin.
To saboda baka iya komai a jihar ka ba. Ai ya kamata in ana kotun nan da kuɗinka da ƙarfinka da komai ka yi don ka ga cewar ka tsira da mutuncinka. Amma sai ka duba cewar duk da cewa nan zone ɗinsa ne, mu sai aka mai da mu saniyar ware, duk da mun fi kowa taka rawa a zone ɗin. To wani irin hali ne irin wannan? To saboda haka muke cewa a yi hattara, a yi hattara, a yi hattara. Dole ne su tsayin daka domin mu gyara jam'iyyar domin gaba. In ba haka ba akwai matsala, katuwar matsala. Shi akan Tinubu da shi kansa Kashi Shatima da su gane kuransu. Kuma duk waɗanda suka mana zagon ƙasa 'yan jihar nan, duk kujerar da mutum yake da ita, jama'a sun san yayi zagon ƙasa, kuma muna nan muna bibiyar su. Masu ce da APC a bata gwamnatin su a gunsu, in an ba da gwamnati, wanda aka ba shi gwamnati shi iya mashi zai shekara 8. Kaga tsabar jahilci da rashin imani. Ni nan da nake muku magana a nan, ba ni da tabbas dan fita waje. Wallahi ba ni da tabbas. A nan press conference ba ni da tabbas dan kare shi.
Yanzu menene babban sakonku na ƙarshe ga su 'yan jam'iyya?
Madalla, sakonmu na ƙarshe ga su 'yan jam'iyya shine ita uwar jam'iyya da fada shugaban ƙasa ya kasance cewa a haɗa kai da 'yan jam'iyya a nan domin a fitar da shugabanci na gari, son kowa in wanda ya rasa. Bi ma'ana, in sun ce za su gutsurin tsomi na naɗi, to fa su sani zama a jam'iyyar APC ba dole ba ne.
Masha Allah. To.
Amma siyasa, ka fahimta, ba dole ba ne. Zama a jam'iyyar APC ba dole ba ne. Ai ba dole ba ne. Ka gane, ita siyasar ce ni na ɗauke ta addini. To amma zama addini a party bai zama addini ba. Za ka iya komawa wata jam'iyya. To in suna son mu kuma suna son jama'ar jihar, to a zo ne a haɗa a gyara ta.
In ba su gyara ba, za ku koma wani fatin kenan?
Kuma wannan lokaci ne dai yake sallata, ba za ka ji wannan a bakina ba, amma lokaci ne yake sallata. A da na ce maka zama ba dole ba ne, gwari ne kai. Amma lokaci yake zuwa, idan lokaci ya zo, to kowa zai gani. To wannan in short shine abin da yake a wannan. Muna godiya.